Mai girma na annabi ka wuce wargi.
Mai alƙalami kafin farko, saka baitukan gasi ƙarko, gidansu Aliyu zan sabko, akwai bashin da zan ramko zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ta Tabbata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljamma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Tun kafin Adamun farko da an kai duniyar farko, ba jannatu dan nufin ramko, kuma ba wuta dan nufin narko zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nufi na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba a sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum da aljan ba, Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Babu suna, babu mai suna, san ba wani banda rabbana, al'arshi ba shi ba suna, ba kursiyu ga maulana zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai alƙalami da allo ba, ba ɗa'a bai saɓo ba, ba a san sanyi da zafi ba, ba iska bai gulabe ba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alamul jabaruti mai girma, can an kalaci ‘yan girma, mutan bargo na rabbani, jinjina gun masu alfarma zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba nesa an kawo da ruɗani, Allah ya ce ma manzona, ya bawa na muradina, ya zaɓaɓɓen halittuna zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Rantsuwa na yi da girma na, in ba ka bazan halittu ba, kuke ka cikin halittu na sai na ƙona shi ba tuba zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Su biyar ne ke cikin haske tun Adamu ba shi ba laka, tun Adam bai aure Hauwa ba, kowai ya musun batuna ya abuka.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mazaɓaɓɓu ku shige a cikin hijabaina, hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga maulana zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Na rantse an ƙure girma, duk sarki ya yi ɗan guntu, sansaninsu a sha makin rufe a sun kere duka mai kwanto zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Gaisuwa gun kogunan haske masu yin zikiri cikin habara, masu girma masu alfarma, duk wanda yake ku bai tsira zaki.
Ali mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bayan sun shafe shekaru malala duniyar haske, su kaɗai ne ke ta yin zikiri, ba kowa duniyar haske zaki.
Ali Mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ƙagi alƙalami, sannan ya ƙagi allonai. Ya alƙalami, rubuta min dukkan ƙadarar halittu na zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alƙalami ya sami ruɗani, bai san me zai rubuta ba. Ya faɗi yana ta suma la shekararsa 1000 yana tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nan Allah ya yi jinƙai nai, sai ya ce to rubuta min, ba abin bautar da ba ne ba, ni kaɗai ne ban da mai jamin zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ce Muhammadu annabin ƙarshe, je da mai dubun girma. Iyalai nai abin koyi, su ne masana akan komai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya dace da 15 ga watan 6, miladiya 2026. Muka haɗe zama na 22 a karatunmu na ɗora sufanci akan mizani. ‘Yan uwa masu mutunci, in ba ku manta ba, zamanmu na 21 yana da unwanin ɗimuwan 'yan Tijjaniya akan wanne ne Imam Mahadi salamullahi alaihi, wanda muka ba da misalsalai na waɗanda suka riga su wajen faɗawa ruɗu da shubha akan sha'anin Imam Mahadi salamullahi alaihi. Muka nuna su ba magabata ba ne, ba su zo da sabo ba a wannan ruɗani, su ne 'yan baya, akwai magabatansu. Muka ce wannan zaman zai ɗauke mu, ko wannan unwanin zai ɗauke mu karatu biyu aƙalla, ko da na mai gaggawa. Allah ya yarda, mun sake ɓullowa zama na 22 domin mu cikasa wancan unwanin mai taken ruɗin Tijjanawa akan shakhasa wane ne Imam Mahadi salamullahi alaihi. Kasantuwan wahamin da suke a kai cewa sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida wai muridi ne daga cikin wasu shefanni na mabiya Tijjani ɗan Maroko. Wannan shine muka nuna musu ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Jama'a, wayannan sun kauce layi, sai muka fara faɗin ina ne asalin matsalan yake daga ita wannan riwayar wadda da gangan As-Samasira suka ƙirƙire ta domin wasu agaradu ɗinsu. Mun so matakon wannan bayanin namu mataki na biyu a littafin Asayid Muhammad Kazimul Qazwini, wanda muka fara karatu a wannan littafi mai taken Al'imamu Al-Mahdi min Al-Mahdi ila Zuhur, A shafin takarda na 31, inda tafiya ta kawo mu zuwa shafin takarda na 32, amma ba mu karkare ba. Malam ya kawo wa'yansu malumma na ahli sunna wa'yanda suka nuna cewa wannan riwayar wadda take cewa wa ismu abihi ismu abi, riwaya ce da Za'ida ya ƙara, riwaya ce da take da illa a matani, riwaya ce take da illa a isnadinta. Malam yake cewa: ayyuhal qari, ya kai mai karatu, inna jami'al ahadith almarwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lalle dukkanin riwayoyin da aka ruwaita daga manzan Allah haula Imam Mahdi alaihi salam, gefen Imam Mahdi, wanda ke magana kan Imam Mahdi alaihi salam, laisa fiha kalimatu, a cikin su babu wata magana mai wadda suke ci ake cewa wa ismu abihi ismu abi. Wa ajma al muslimuna, musulmi sun yi ijma'i, ala anna al Imam al Mahdi, cewa lalle Imam Mahdi huwa Ibnu Imam al Hasan al Askari, shi ɗa ne ga Imam Hasan al Askari alaihi salam. Ba wai ɗan Abdullahi ba ne kamar da suke faɗa, mahaifinsa ba Abdullahi ake kiransa ba. Yace idan kenan fal hadisul marwiyu an Za'ida, hadisin da aka ruwaito daga Za'ida, saqitun, malam ya ce kayayye ne, ana itibari, daga itibari, ba mu'tabarin hadisi ba ne, marfudun, abin kakkaɓewa ne, ba a yadda da shi ba, inda ulama, gun maluma, an ga li mukhalafatihi, saboda ita riwaya ta saba ma sa'ir al ahadith as-sahiha, sauran riwayoyi ingatattu. Wali anna Za'ida, ya ce saboda shi Za'ida rajulun muttahamun, wani mutum ne abin tuhuma, bitala'ub bil ahadith, cewa yana wasa da riwayoyi, allati yarwiha, wanda yake ruwaita. Shi Za'ida ɗabi'ansa yana wasa da riwayoyin da ya ruwaita, shi yayi wannan ƙarin, wa ismu abihi ismu abi, shi yayi wannan ƙari. Yace amma sababu tala'ub bi hazihi alhadith, amma dan rabe bayani dalilin wasa da wannan riwaya, fa huwa anna samasira al ahadith, su wa'annan yan gada-gadan riwaya, kanu yahtaliquna al ahaditha, sun zamo suna ƙirƙiran riwayoyi, wa yansibunaha, su dangana ta, ila rasulillahi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, taqarruban ila sultat, suna yin wannan ne dan neman kusaci ga sarakuna, wa tama'an fil amwali, dan kwaɗayin dukiya, an ji ba, wa taqwiyatan lil batil, dan su ƙarfafi wata ɓanna. Fa inna ihtilaq al ahadisa, domin ƙirƙirar hadisai almarwiya almuzawwara, na bogi, na ƙarya, kana fi ba'd azmina, ya zamo a wani zamunna, mihinatun, wani kasuwanci ne, wani aiki ne, wata jara da wani kasuwanci, ya ishu min wara'iha a wadda'un, wa'inda masu ƙirƙiran riwayoyi suke rayuwa ƙarƙashin wannan kasuwanci, alkazzabu, na maƙaryata. Yace amsalu Abi Hurairata, irin su Abu Huraira Addausi, sun ci irin wannan kasuwa, har riƙon gari an basu, saboda sun ƙirƙiri riwayoyin sukar Imamu Ali ɗan Abi Talib. Wannan ya samu Muawiya ya bashi riƙon gari. Kun gani ba? To duk irin waɗannan 'yan gada-gadan, irin su Abu Huraira wa Samuratu bin Jundub da Samura wa Mughira bin Shu'ba wa zumala'ihin, da abokanin ajinsu, wa nuzara'ihin, da tamkansu, wa minhum rawi hazal hadisi. To Za'ida yana daga simfi irin waɗannan marwaita kazzabuna dajjalun, irin su Abu Huraira da Samura, irin su Mughira bin Shu'ba, la'anahumullah. Wannan Za'idan mai wanda ya ƙara wannan ƙarin ya ɓatar da 'yan ɗariƙan Tijjaniya, yana daga cikin waɗannan marwaitan, irin su Abu Huraira ne Addausi, waɗanda ke ƙirƙirar riwaya ana ba su kuɗi, waɗanda ke ƙirƙirar riwaya su ɗora ta ga manzala sai salma wali a ba su riƙon gari, irin waɗannan matsiyatan. To wannan Za'idan yana daga cikin su. Sai yake cewa Wannan, na'am, wannan yana daga ra'ayi ko abinda shi Sayyid Muhammad Al-Kazim Al-Qazwini ya faɗa game da wannan mas'ala wadda aka raba ga riwayan wa ismu abihi ismu abi. An gane ko? Ga wannan hadisi al-muzawwar wanda yake an kirkire shi ne. Yace to me dalilin da yasa aka yi faru? Sai kawo wasu dalilai ƙwara uku waɗanda mun yi magana su a baya. Yace dalilin na ɗaya, an yakuna ta'ayidan li ahadil hukamil abbasiyyin. An zo da wannan ƙari ne don ya zamo ƙarfafawa ga ɗayan sarakunan Banul Abbas al-musamma bi Muhammad bin Abdullahi al-Mansur, wanda aka wa laƙabi da al-Mahdi, Mahdi al-Abbasi. Wannan riwayan ta wa ismu abi ismu abi, yace na ɗai, su wayannan ‘yan gadaganan sun ƙirƙiri riwayan ne don ƙarfafa Mahadi na al-Abbasi wanda ake kira Muhammad bin Abdullahi al-Mansur. Sai suka ce sunan wannan mahadin yana muwafaka da sunan manzan Allah, ma'ana sunan shi Muhammad, kuma sunan mahaifinsa yana muwafaka da sunan mahaifin manzan Allah, domin ƙarfafa wannan barnar ko wannan shaksiyan ta Muhammad bin Abdullahi al-Mansur. Na biyu, an yakuna ta'ayidan li Muhammad bin Abdullahi bin Hassan al-mulaqab bin nafsi zakiyya. An ƙirƙiri wannan riwaya ne don ƙarfafawa ga Muhammad ɗan Abdullahi al-Mahad, ɗan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda shi wannan Muhammad bin Abdullahi ana mai laƙabi da Nafsu Zakiyya, wanda ya yi da'awan Mahadawiyya, wanda baban shi ne da kansa shi Abdullahi al-Mahad ya za'ama ɗansa ne Mahadi, amma tuni aka turmushe shi, aka wuce labarinsa. Ya ce a'a, na uku, yana yiwa su wa'annan marwaitan sun ƙirƙiri wannan ƙarin ne littashawish a hadis, don su kawo tashawish, su rikitar, su ɓata wa'annan riwayoyi annabawiya na annabi allati tahaddasa, da tabba da labari min tafasiril qadiyatil Imam Mahdi, wadda ta yi magana dalla dalla ƙaƙa ne qadiyan Imam Mahdi salamullahi alaihi take. To wayannan dalilan da yasa yace aka ƙirƙiri wayannan riwayoyi wayanda a yau suka haifar da ruɗu da saɓani, suka kaɗa Tijjanawa a wannan garari ɗin nan. Yace ya zo a wajen waɗansu marubuta na zamani sun ambaci fuskoki da yawa da suka yi wasa da hadisai irin na bogi, suka kallafawa kansu waɗansu ababu wanda babu buƙata ce mu ambace su, amma wannan yana daga cikin wannan dalili. Wannan shine abin da marubucin wannan littafi mai taken al-Imamu al-Mahdi min al-Mahdi ila Zuhur, wanda a Sayyid Muhammad Kazim, Muhammadul Kazim Qazwini ya wallafa. Mu je a wannan littafi mai taken Muntakhabul Asar fil Imamu Sani al-Ashra, wanda wannan littafi ne yana ƙarƙashi ko ya fito a cikin mujalladai ƙwara uku. Littafi ne da a Lutufullahi Aswafi Al-Gulbagani ya wallafa. Mu je a wannan littafi nashi, wanda yana daga cikin littafannin da suka tara bayanai da maganganu na riwa'i akan Sahibul Asar wa Zaman. Wannan littafi ne Qayyim, wanda yake da cikin littafannin da suka faɗi riwayoyi da ke tabbatar da shaksiya dalla-dalla da duk sha'ani na Imam Mahadi alaihi salam. Me wannan malamin Lutufullahi Asafi Al-Gulbagani me yake faɗa a wannan littafi, shafin takarda na 300, na'am, shafin takarda na 302. Mu je shafin takarda na 302. Malam ya kulla babe, ya kulla fasali wanda ya kira alfasalu asani wa 20, fasali na 22. Ya ce fi ma ya dillo, a cikin abin da ke nuna anna isma abihi Alhassan alaihi salam, cewa shi Imam Mahadi alaihi salam lalle sunan babanai Hassan ba Abdullahi ba. Ya zo da shi ƙarƙashin nomba ta 569 a riwaya na farko wadda ke cewa Muqtadabul Asar, ta'aliki a wannan wurin. Daga wannan ta'aliƙin muna iya gane yadda wannan riwayan tabbas riwaya ce ta bogi kuma marashiya asali, wadda ƙirƙirarren riwaya ce wadda ba ta da asali kwata-kwata. Ya ce, i'lam, ka sani, annahu yazharu min hazal bab wa ghairihi, yana bayyana a wannan babe da wani wannan babe, min abwabil kitabi, daga babubbukan wannan littafi, annahu, ya ce yadda sha'anin yake, la i'tina, babu la'akari, ba a lura, bima warada, ga abin da ya tisgo, fi riwayatin, a wata riwaya tawa ta Abi Dawud, an Za'ida an Asim an Zarri an Abdullahi an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi annahu qala law lam yabqa min ad-dunya illa yawm, cewa Annabi rahama ya ce da ba abin da ya saura ga duniya sai ini ɗaya, la ɗawwala Allahu zalikal yawma, da Allah ya tsawaita wannan ini, lalle da sai Allah ya tsawaita wannan ini, hatta ya ba'asa Allahu rajulan minni, har sai Allah ya tayar da wani mutum daga gare ni, an ga daga gare ni, aw min ahli baiti, ko sai Allah ya tayar da wani mutum daga iyalan gidana, yuwaɗi'u ismuhu ismi, sunansa yana yin daidai da sunana, ma'ana shi samiyi ne, takwara ne na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yace wa ismu abihi ismu abi, sunan babansa ɗai da sunan mahaifina. Yamla'ul arda, wannan mutum zai cika ƙasa, ƙistan, da adalci irin na hukuma, wa adalan, da adalci irin na gama garin al'umma, kama muli'at zulman wa jawran, kamar yadda ƙasa ta cika da zaluncin gama garin al'umma, wa jawran, da zalunci na hukuma. Sai ce liddalalati hazihi al-akhbar kasira mutawatira ala anna ismu abihi al-Hasan. Me yasa wannan riwaya ba mu'tabara bace? Yace saboda dalilin cewa riwayoyi mutawatirai sun tafi akan sunan baban Imam Mahdi alaihi salam, sunan mahaifinsa Al-Hasan, ba Abdullahi ba. Sai ci gaba da cewa wa zakara Alkanji fil Albayan, Alkanji ya ambaci wannan a cikin Albayan, wanda mun karanta shi a zama na 21, ba laihi mu maimaita. Yace anna Tirmizi, ya lalle Tirmizi, zakara al-hadisa wa lam yazkur qawlahu, ya ambaci riwayan bai ambaci faɗan wa ismu abihi ismu abi ba. Wa anna al-Imam Ahmad ma'a dabtihi wa itqanihi, lalle Imam Ahmad tare da dabtin shi a riwaya da itqaninsa ya rawaici wannan hadisi a Musnad ɗinsa a wurare daban-daban, wa ismuhu ismi kawai yake cewa, bai zo da lafazin wa ismu abihi ismu abi ba, ismu abi ba. Summa qala wa jam'ul huffaz, da taron mahaddata na riwaya kama Abu Nu'aym, an ga ɗaraka hazal hadisi min jammin na turku hazal hadis, hanyoyin wannan riwaya, min jammin gafirin, daga taro mai, min aljammi algafir, daga taro mai yawa wanda suka yi riwaya babu wannan ƙari wanda Za'ida ya zo da shi, wanda asilan ɓacewa Tijjanawa wajen gane wanne ne Mahdi salamullahi alaihi. Yace a cikin Manaqibul Mahdi kulluhum an Asim bin Abi Najud. A wannan littafi na mai taken Manaqibul Mahdi salamullahi alaihi, jam'i na huffaz da yawa sun ruwaita daga Asim bin Abi Najud an Zarri an Abdullahi an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Fa minhum, daga wani suka yi riwaya, mu saurara, kunzumin marwaitan ahli sunna da suka yi riwayan da babu wannan ƙari, akwai Sufyan bin Uyayna, wa turquhu anhu bi ɗarqi shatta, hanyoyinsa ta wannan riwaya hanyoyi ne da yawa ba daban-daban, ba hanya ɗaya ba, amma babu inda ya zo da wannan ƙari cewa sunan mahaifin Imam Mahadi ɗaya da sunan mahaifin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale.
Yace wa minhum Futur bin Khalifa. Haka Futur bin Khalifa daga huffaz din ahli sunna. Futur bin Khalifa da hanyoyin da suka zo ta riwayan ta ɓangaren shi daban-daban, babu inda ya zo da wannan ƙari. Wa minhu al-A'mashu, mala A'mashu, da hanyoyin da suka zo na riwayan ta zo ta ɓangaren shi ano bi turqin shatta, ta hanyoyi daban-daban, babu ambaton wannan ƙari da ke cewa sunan mahaifin Imam Mahdi alayhi salam shine Abdullah, babu wannan ƙari. Wa minhu Abu Ishaq Sulaiman bin Fairuz Ash-Shaybani, wannan malamin da hanyoyin da riwaya ta zo da shi daban-daban, babu wannan ƙari wanda aka yadda da za'ida ya zo da shi. Wa minhu, daga wannan maluma, Hafs bin Umar, Hafs dan Umar ya zo da wannan riwayan, babu wannan ƙari. Wa minhum, daga wayannan malaman, Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya rawaiti wannan hadisi, an rawaiti wannan hadisin gare shi ta hanyoyi daban-daban, amma babu wannan ƙari na wa ismu abihi ismu abi. Wa minhum Shu'ba, Shu'ba ya rawaici wannan hadisin da hanyoyi daban-daban, babu wannan ƙari. Wa minhum Wasit bin al-Kharis, Wasit dan Kharis an rawaici wannan riwayan ta hanyoyi daban-daban daga gunsa, babu wannan ƙari. Daga wayannan marwaitan, Yazid bin Muawiya Abu Shaiba ya rawaici wannan riwayan, babu wannan ƙari ta hanyoyi ƙwara biyu. Daga cikin wayannan marwaitan akwai Sulaiman bin Qarami, wa turqihi anhu bi turqi shatta, hanyoyinsa hanyoyi ne daban-daban ta wannan riwaya na bayyana sahibul asr wa zaman, amma duk a wayannan hanyoyi babu wannan ƙari. Daga wayannan maluma akwai Ja'farul Ahmar. Ja'farul Ahmar na da wannan riwayan, amma babu wannan ƙari da ke cewa su wanda ke nuna sunan mahaifin Imam Mahdi alayhi salam shine Abdullah, wanda ya zama silan batan yan Tijaniya. Wa Qais bin Rabi, Qais dan Rabi ya zo da wannan riwaya, babu wannan ƙari. Wa Sulaiman bin Qaramin ya zo da wannan riwaya, babu wannan ƙari. Wa Asbatun, dukkaninsu sun zo da wannan ruwa fi sanadin wahidin, a isnadi ɗaya, babu wannan ƙari. Malai ci gaba da cewa Salamun Abul Munzir ya zo da wannan riwaya, amma ba ta da wannan ƙarin na za'ida. Daga wannan maluma, Abu Shahab Muhammad bin Ibrahim Kannani, da hanyoyinsa na wannan riwaya daban-daban, babu wannan ƙari. Daga cikinsu akwai Amr bin Ubaidi At-Tanafusi, shi ma da hanyoyi daban-daban da ya ruwaici wannan riwayan, babu wannan ƙari. Daga wayannan malaman akwai Abubakar bin Ayyash, shi ma Abubakar bin Ayyash da hanyoyi daban-daban ya ruwaici wannan riwaya, babu wannan ƙari. Daga wayannan maluma akwai Abu Jaqab Dawud bin Abi Aufi, da hanyoyi daban-daban, babu wannan ƙarin. Akwai Usman bin Shabrama, da hanyoyi daban-daban ya ruwaici wannan riwaya, babu wannan ƙari. Akwai Abdulmalik bin Abi Uyaina ya ruwaici wannan riwaya, babu wannan ƙarin. Da Muhammad bin Ayyash daga Amr bin Amiri da hanyoyi daban-daban, ba su zo da wannan ƙarin da ke nuna sunan mahaifin Imam Mahdi ba Abdullah. Wa zakara sanadan, ya ambaci isnadi. Wa qala fihi haddathana Abu Ghassana haddathana Qais, wa lan yansibuhu, bai dangana shi ba cewa ai shi Imam Mahdi dan Abdullahi ne. Daga wayannan malamai akwai Amr bin Qais al-Malla'i, ya rawaici wannan riwaya, babu wannan ƙarin. Akwai Ammar bin Zuraiq, Ammar bin Zuraiq ya rawaici wannan riwaya, babu wannan ƙarin. Akwai Abdullahi bin Hukaim bin Jubair al-Asdi, ya rawaici riwayan Sahibul Asr wa Zaman, babu wannan ƙari. Daga wayannan maluma akwai Amru bin Abdullahi bin Bashir, ya ruwaici wannan riwaya, ba ta da wannan ƙari. Wa minhum, daga wayannan malamai akwai Abul Ahwas, ya ruwaici wannan riwaya, Amma ba ta da wannan ƙari. Wa minhum Sa'ad bin Hasan, daga maluman na akwai Sa'ad dan Hasan, ya rawaici wannan bin Hasan bin Ukhti Salaba, ya rawaici wannan riwayan, ba ta da wannan ƙari. Wa minhum Mu'az bin Hisham, shi ma Mu'az dan Hisham ya rawaici riwayan bai Sahibul Asr wa Zaman, amma babu bai kawo ƙarin da ke cewa sunan mahaifin Imam Mahdi ba Abdullah. Yana cewa haddasni abi ana Asimi. Wa minhum Yusuf bin Yunusa, Yusuf bin Yunusa ya rawaici wannan riwaya, ba wannan ƙarin. Wa minhum Ghalib bin Usman, ya rawaici wannan riwaya, babu wannan ƙari. Daga wannan malamai akwai Hamzatu Zayyat, ya rawaici wannan riwaya, babu wannan ƙari. Daga cikinsu akwai Shaiban, ya rawaici wannan riwayan, babu wannan ƙarin. Daga cikinsu akwai Alhakam bin Hisham, ya ruwaici wannan riwaya, babu wannan ƙari. Warawahu gairi warawahu, sannan ya ruwaice shi ghairu Asim an Zarri, daga wani Asim daga Zarri, wa huwa Amr bin Murra an Zarri. Duk sun ruwaici, kullu haula'i ruwat, duk wa'annan marwaita sun ruwaici wannan riwaya faƙad da lafazin ismuhu ismi, sunansa sunana, illa ma kana min Ubaidillahi bin Musa, sai fa kadai riwaya ta fita zakka ita ce riwayar Ubaidillahi dan Musa an Za'idati, daga Za'ida, an Asim, daga Asim, fa innahu qala fihi wa ismu abihi isma abi. Yanzu dan Allah duk mu saba mu innan hufaz, ku riki wannan riwayan ta bogi ita ɗaya. Duk wannan kunzumin marwaitan gaba ɗayan su ba wanda ya gai wannan. Ita wannan ɗayan isnadin guda guda da ya fita zakka, wanda Ubaidillah bin Musa daga Za'ida daga Asim, shi ɗaya zo da lafazin wa ismu abihi ismu abi, shi ɗai. Duk wannan hufaz ba wanda ya wafaka akan wannan riwaya da irin wannan. Kowannen su in ya zo yana cewa wa ismuhu ismi, sunan Imam Mahdi sunana, ma'ana yadda ake kiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad, shi ma Imam Sahibul Asr wa Zaman sunansa Muhammad. Duk wayannan malaman da muka zana, malam, takariban kusan malami 30 da wani abu zuwa 40, yanzu duk ku watsar da su Tijjanawa, ku ɗauki wannan riɓaɓɓen riwaya sanadan wa matanan, ku ɗauki wannan riwaya ta fitar zakka, kuka yi da kuka ɓata da wannan turat, duk ku zubar, saboda muyuli ɗinku shi wannan mahadin da kuke jira kakan Tijjani ne, tunda ku daman ku ne ku zana Allah ya yadda, tunda shi wannan Tijjanin kakan shi wannan mahadin da kuke jira shi kakan Tijjani ne, dan shi ne wancan ɗan Abdullahi al-Mahad. Sai haka wayannan na gwada muna ashe jeri na maluma masu ɗimbin yawa, al-huffaz as-siqat, sun yi riwayar babu wannan lafazin da ke cewa wa ismu abihi ismu abi, babu. Faƙa duk wayannan maluma suna jan burki iya abinda manzan Allah ya faɗa, wa ismuhu ismi, shine gaskiyar lamari. Don haka ga inda suka yi zamiya, ga inda suka yi talallaɗiya. Dama tun da ba bi ayin mahuda ba, ai dole a bata. Shi yasa sukan kwan gaba kwan baya, shi yasa suke kwan gaba kwan baya, su turka su warware, su turka su warware. Sai yake cewa bayan da ya zo da jin wannan jerin wayannan maluma, yace dukkan su babu irin wannan lafazi. Sai ce wala yartabul labibu, mai hankali baya kokwanto, ana hazihi ziyada, cewa wannan ƙari la itibara biha, babu abin lura da ita, ma ijtima'u haula a'imma, tare da haɗuwar wa'annan imamai, ala khilafiha, sun saba mata. Duk ku bar wannan taron ku bi mutum guda, Za'ida, da kuma shi kun sani Yadda maluman suka soke shi din suka faɗa a kansa, Za'ida yana tsarawa. Sai ce wa qala fi Kashfil Gumma, ya faɗa, ma'ana mai Kashfil Gumma, yace amma as-sahabuna ash-shi'a, yace amma mutanen mu Shi'a, fala yusakhahuna hadha hadisa, ba sa inganta wanga riwayan wannan hadisi mai cewa wa ismu abihi ismu abi. Yace ba su inganta shi, in ji mai Kashful Gumma, lima sabata indahum, saboda abin da ya tabbata gunsu su Shi'a, min ismihi wa ismi abihi, cewa sunansa da sunan babansa alaihi masalam, amincin Allah a kansu, sun gama samun tabbaci sunansa Muhammad bin Hassan, ba Muhammad bin Abdullah ba. Yace wa amma jamhur, amma jamhur, faqad naqalu, lalle sun naqalo, anna Za'idata, lalle Za'ida ruya yayi riwaya, amnam ruwayar hadisa, ya ruwaci hadisi, kana yazidu fil ahadisi, ya zamo shi ko yana ƙari a cikin hadisai. Fa wajaba al masiru ila annahu min ziyadatihi, yace ya wajaba tun da haka yake mu yadda cewa wannan ɗan ƙarin wa ismu abihi ismu wa ismu abihi ismu abi, to ƙarin Za'ida ne, li yakunu jam'an bainal aqwali war riwayati, dan ya zamo jam'i tsakanin maganganu da riwayoyi. Sai ce intaha, magana ya ƙare. Sai ci gaba da cewa haza mukhtasarul kalam, wannan shine takaitaccen zance, fi sanadil hadisi, a sanadi isnadin wannan riwaya. Wal ma'lumu anna ma'a zalika, yace abin sani tare da wannan bayanin da muka zo da shi, muka zuba wanga bayani na wayannan malumma, yace ai la yabqa majal lil itimadi ala naqali Za'ida, babu wata mazagaya da za a dogara da abin da Za'ida ya zo da shi ya kawo ruɗu ya ɓatar. Wa yasqutu an al-i'tibar, wannan ƙarin na Za'ida ya faɗi daga lura, ba a lura da shi. Bal tatma'innun nafsu, a'a, rayuwa rai tana samun natsuwa, bi anna Za'ida aw ghairihi, cewa Za'ida aw ghairihi, ko waninsa, min ruwatil hadis, daga marwaita hadisi, zada hazihi jumla fihi, ko dai Za'ida ko wani Za'ida su sun ka ƙara wagga jumla a cikin ruwaya babu ta. Wa ya tamilu qariban, yana iya ayi ihtimalin sa kusa, an takuna tilka ziyada, ya zama wannan ƙari min sun'ati ahli siyasa, ko min sun'ati ahli siyasa, daga aikin ma'abuta siyasa ne, war ri'asa, da shugabanci. Fa inna lil ahadisa kana sha'anan aziman, domin me? Yace hadisai na da sha'ani mai girma, fin najahi siyasati, a wajen samun nasara ga siyasa, wa ta'asisil hukumati, da asasa hukumomi, fi sadar al-awwal, a zamanin farko. Ba a zaman mu na farko mun faɗa muku ba, Mukhtaru Saqafi da yana son ya haɗa runduna ya ɗau fansar Imam Hussein alaihi salam, sai ya za'ama Muhammad bin Hanafiya shine Mahadi, shi kuma waziri ne na da wannan an ka taru a bayanai yayi wannan saura. Ba mun gaya muku ba, Banul Abbas da waccan riwaya ta cewa in kun ga baƙaƙen tutoci sun fito daga Hurasana, ku zo musu koda kuna rairaye ne akan ƙanƙara, domin a cikin wannan jama'ar akwai halifan Allah Almahadi. A ina an ka samo Mahadi zai bayyana? A Hurasana. Amma da wannan riwayan bogi, ya jama'a, da ita Abul Muslim al-Khawlani ya haɗa runduna ya kai ƙarshen gwamnatin Banu Umayya. Har yau 'yan siyasa suna cin gajiyar wannan riwaya, har yau tana nan tana taka rawa. To saboda haka ba ku ga lokacin da Abdul wannan yayi tawaye ba, Abdullahi bin Zubairu yayi tawaye, ya ƙwace Makka, ya zama Kaba ko garin Makka ya zama shalkwata tai. Sai Abdulmalik bin Marwan ya ga akwai tashin hankali, Akwai ruɗu da firgici. Ɗan tawaye ya ƙwace wata babbar cibiya a addini, shine garin Makka. Sai ya ga in aikin haji ya zo, ba wa yadda za a yi, yaƙi ne babba a hana mutane aikin haji ba a samo musu wani abu daban ba. Ba shi ne ya kira Zuhuri ba, ya ce ma wannan malamin fada a Zuhuri, ya ce, "Alaji kan malam, ina mafita? Ga ɗan tawaye ya ƙwace Makka, ga aikin haji ya kama. Shin kana ganin idan muka bar al'umma sun ka tafi aikin haji, bai yi musu huɗu ba, ya karuwance su, ya zama ya samu ƙarin sojoji?" Ya ce, "Akwai magana karan kai daɗe." Ya ce, "To ina mahita?" Ce, "Akwai mafita." Ya za a ci jirani? Shine Az-Zuhuri ya ta ƙirƙiro wannan riwayat, la tushaddu rihal. Yace Annabi ya ce ba a ƙulla a yi takakka, a yi balaguro, a tahi dan tahiya gun wani masallaci sai masallacin Makka ko masallacin Madina ko Baitul Muqaddis. Wallahi Zuhuri ya ƙirƙiri abinsa, ba Annabi ya gayi ba. Ƙera Zuhuri ne, shi ya ƙera man Abdulmalik bin Marwana ita dan a sha kwana da al'umma a wannan shekara ga su tafi aikin haji. Don haka yanzu ai ba ka hana mutum aiki baka bashi wani ba. In an hana zuwa Makka, to ga wani masallaci can na Baitul Muqaddis. Shine aka je akwai wani dutse a Baitul Muqaddis da aka ce a nan Annabi Rama ya yi hijira, ya taka zuwa yi mi'raji. Aka lulluɓe dutsen da dibaji, irin yadda aka lulluɓe Kaba da kyalle. Ai gwamnati ya iska ce inda so tsiya. Aka zo aka lulluɓe wannan dutse da dibaji. Malam, gauga'u suka dinga tafiya suna zagaye ne kaman Kaba. Aka koma aikin haji a Baitul Muqaddis. Kun sani duk wagga riwaya da kuka gani an kamba masallacin Baitul Muqaddis, wallahi bai da wannan matsayin. Masallacin ba bai da wannan kima, bai da wannan kadari. Duk hukuwata, duk Banu Umayya ne suka karfafi wannan riwayat, suka karfafi wannan masallaci wancan zamani don wata siyasa. Shegu suka wuce suka bari da ahli sunna cikin rudani. Yau ga ahli sunna na ta tinkawo, in ga je mutu ya magana daga masallatai, daga masallacin Makka sai masallacin Madina sai, wallahi ƙarya ne. Daga masallacin Makka sai masallacin Manzala sallallahu alaihi wa alihi, ma'ana daga Kaaba sai masallacin Manzala sallallahu alaihi wa alihi, sai masallacin Kufa. Su ne mayan masallatai duniyar musulunci, ba masallacin Baitul Muqaddis ba. Bai da wannan kadari, bai da wannan alfarma. Banu Umayya suka tsura mai ita zamanin Abdulmalik bin Marwana saboda a daina tahiya Makka, saboda an yi tawaye, Abdulmalik bin Marwana ya ƙwace Makka, kai ya samu ƙarin sojoji, ya ƙarhi, al'amarin sai ya girma. Zuhuri ya zo garwaya, an ka sha kwana da mahajjata suka koma Baitul Muqaddis. Na an ka ta tsura masallacin fada'il da manaqib, aka ta tsurawa har kai sai ka ɗauka cewa in yau mu rasa Kaba shi ya ishe mu. Wallahi al'azimu, ruɗu ne kawai na siyasa malam, ruɗu ne kawai na 'yan siyasa, don wata siyasa kawai aka yi wayannan riwayoyi. To shine nan malam yake cewa saboda wancan zamani na ƙarni na farko, riwaya na da tasiri, tana juya mizani. Yanzu a ma'auni na canzawa akan wata riwaya ɗai. Abu Huraira ya da ya kunya tai, ya ce manzo Allah ya ce kaza, ya sai al'amari ya canza. Haka aka dinga tala'ub da ƙwaƙwalen mutane. In gwamnati na son wani abu, ta biɗo irin su Alhaji Abu Huraira, ko ta biɗo irin wani irin maƙaryatan nan, ta biya su su ƙirƙiri riwaya a faɗi. Shikenan, al'umman musulmi da biyayya da ƙauna ga Annabi ramace sami'ina wa ata'ana, sai kawai sun sallama bayan Allah miskinai. Amma alhali wata siyasa ta sa ƙirƙiri wannan riwaya. To ita wagga riwaya mai cewa sunan mahaifin Imam Mahdi sunan baban shi ɗaya da sunan mahaifin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya ce siyasiya, riwaya ce ta bogi. Ga wa'yancan mutanen uku, ɗayan biyu su aka ƙarfafa da wannan riwaya. Za'ida ko waninsa, da dai wannan dalilin aka yi wannan. Shi ce fakanu ya'muruna bi wada'il ahadith. Ai na farkon Sun zamo suna umarni da ƙirƙirar riwaya, wa yatawassaluna biha ila jalbil qulubi, su bi ta wannan riwaya su dinga jawo zukata al'amma ta gama garin mutane, lihibizu hukumatin, dan kare hukumar su. A duk irin wannan riwayoyin da ke cewa Annabi rahama ya ce ka ji ka yi da'a ga shugaba ko da ya zalunce ka ko ya doki gadon bayanka, ka ji ka yi da'a, wa in amara alaikum abdan habashiyan, billahi azimun duk ƙarya ne. Musulunci bai yadda da wannan iskancin ba da tsiyar, bai yadda ba, ƙarya ne, ƙirƙirarren zance ne, riwayoyi ne da aka ƙirƙira dan saboda Banu Umayya azzalimai ne, Banu Abbas azzalimai ne. Sai aka ce Annabin rahama ya ce in aka sa muku jagora kawai ka bi ka yi da'a, ko mai bawa ne baki mai kakken hanci, kawai ka bi, ko ya doki gadon bayanka kawai ka yi da'a, in dai suna sallah baka da magana, bi kawai. To duk wa'annan riwayoyi ta wannan kasuwa an kace da su. To ita ma wannan ɗayan tabbatar da Tijjanawa irin ta ce. Sai ke cewa wa shahadu li zalika al-a'mal Muawiya, abin da ke shaida ga wannan aikin Muawiya, wa shiddati ala man yurwi fi fadail Ali alayhi salam, da tsanantawa Muawiya ga duk malamin da ya riwaya fadalar Imamu Ali. Muawiya sai da ya hana a ruwaici duk wata manƙaba ta Imamu Ali, ya dinga ba da lada da jinga da mukamai ga duk wanda ya ruwaici riwaya mai zargin Imamu Ali da iyalan gidansa da iyalan gidan manzan Allah, ko kuma ya ba da mukami da dukiya ga wanda ka riwaya ta Usmanu dan Affan da waninsa na Banu Umayya. A nan ne Muawiya ya yi jinga da irin su Abu Huraira, ahlud duniya, yan duniya in ji malam, wa abadatu dananir, masu bautar dirhamai da dinaruka, li ja'alil ahadisi, dan su saka hadisai. Wa haka za ajar al'amru, yace haka al'amari ya gudana fi ibtida'il khilafati Bani al-Abbas, bayan Muawiya ya tafi, farkon khilafa Bani al-Abbas, haka al'amarin ya tafi. Wa ta'asisi hukumatuhum, da assasa hukumarsu, wa sauratihim, da saurarsu, al-umawiyyin, akan Umayyawa. Wastamarra al'amru, haka al'amari ya dore. Fa wada al-wadda'una, masu kirkiren riwaya su kirkiri riwayoyi, ya amuru an ga bi amrihin, da umurnin sarakai, aw taqriban ilayhim, ko dan neman kusaci ga sarakan kawai. Malami ya heci alƙalami ya kirkiri ƙarya ya dangana manzon Allah, dan ya san tana gyara gwamnati, in sarki ya ji zai bashi kuɗi. Haka suka dinga yin riwayoyi lita'ayidi mazahibihim, dan ƙarfafa mazhabobinsu, wa ara'ihim, da rayoyinsu, wa siyasatin, da siyasoshinsu, wa tasahi amalihim albadila, malace da gyautata ayyukansu ɓatattu, wa taqawiyati mawaqihim, da ƙarfafa matsayinsu bainal amma, a tsakanin al'umma. Wa mimma ahazahu al-abbasiyuna wasilatan, malace daga abinda Banul Abbas suka riƙa ya zama tsani libina'i hukumatin, ga gina hukumar su, ala aqidati diniya, aka aqida addini, hazihi al-bashair, irin wannan bushara alwarida da ta tisgo fil Mahdi alaihi salam, ga Mahdi alaihi salam. Ba ita ce suka ce ba ga riwayar da ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi kai Mahdi? Wannan Mahadin suka ce ai shine me da suna, shine Abul Muslim al-Khawlani wanda zai fito daga Khurasana. Gauga'u da basu san waye Mahadawiya ba suka yadda ai Mahdi ba zai bayyana a Khurasana ba, a Hijaz zai bayyana, ba Khurasana ba. Asadul Hijaz, Sultanul Qulub bin al-Hasan salamullahi alaihi. Sai malam ya ci gaba da bada labari, haka aka yi a na farko. Sai fa idan la budda fi an yakuna da'iya ila ziyadati hadhihi al-jumla, kenan babu makawa ya zamo daga abin da ya kai al'umman nan ƙarin wannan jumla ɗin ta ƙauya ta hukumati Muhammad bin Abdullahi al-Mansur al-Abbasi. Mala yace ƙarfafawa ne ga gwamnatin Muhammad bin Abdullahi al-Mansur al-Abbasi al-Mulaqab bil Mahdi. Yace ƙarfafa gwamnati ne ya kai aka yi wannan ƙari, aka ce sunan baban Mahadi alayhi salam Abdullahi, saboda shi wannan Muhammadu sunan shi, wannan Mahadi al-Abbasi sunansa Muhammad bin Abdullah. Yace auta ayi da awatu Muhammad bin Abdullahi bin Hassan, ko ƙarfafa Da'awa ta Mahadawiyya ta Muhammad dan Abdullahi al-Mahdi dan Hasan al-Mujtaba alaihi salam, al-mulaqab bi nafsi Zakiyya. Yace wa hazil ihtimal, ya ce wannan ihtimali indi guna qaribun jiddan, makusaci ne ƙwarai, cewa wannan ɗan ƙarin ga dalilin da sa aka yi shi. Wa qad zakara ba'dul mu'rikhin, ya ce sashen maluman tarihi sun ambata, ka sahibil fakhari fil adabi sultaniya wa duwal islamiyya, kamar ma'abuci littafin da ake al-Fakhri fil adabi sultaniya wa duwal islamiyya, cewa anna Abdullahi al-Mahad, lalle Abdullahi al-Mahad asbata fin nufusi dawa'if minan nas, ya tabbatar a rayukan wani ɓangaren mutane annabi nahu cewa ɗansa Muhammadan Muhammad huwa al-mahdi, shine mahadi allazi bushira bihi, wanda aka yi bushara da shi. Wa annahu, lalle shi yurwi hazihi ziyada, yana ruwaita wagga ziyada ta wa ismu abihi ismu abi. Wa anna Sadiq alayhi salam, kuma lalle Imam Sadiq alayhi salam qala li abihi Abdullahi al-Mahad, ya faɗa ma baban Muhammad Nafsu Zakiya Abdullahi al-Mahad da ya fara zuwa da wannan huɗu, ya ce inna binaka la yanaluha, wallahi ɗanka ba zai zama wa halifa ba. Shi ne me kake yi? Fa kai fa kana ya lamari ya zamo yana saura ɗin aka murƙushe shi, ya kama gudu, ya laɓe nan ya laɓe nan, an ka zaƙalo shi aka yi shi walakance. Jama'a, irin waɗannan mutanen irin su Abu Huraira sun halakar da jam'un gafirun minan nas bil akazib, da ƙaryace-ƙaryace wa'yanda abin da ke ƙarƙashinsu manufofin siyasa. Shi yasa in baka zan mutadalle a cikin bincike ba, yanzu ka yi zamiya ka faɗi karab a cikin ɓata. To shi ya faru ga 'yan ɗariƙa. Duk wannan ruɗun da kaji sun faɗa suna cewa ai mahadin da muke jira ba irin naku ba ne, a su suna nufin wai nasu mahadi sunan shi ɗan Abdullahi ne, mu ko namu ɗan Hassan ne. Ba su san a'a zero zero suka kama ba, ba su kama komai ba. Nan da ma ai hadisin Za'ida ne, hadisin bogi ne. Ku je matarjaman Za'ida, me ulama jarhi wa ta'dil suka faɗa akan Za'ida, don ku gane cewa kun Za'ida ya ƙara ku ne cikin ɓata kawai, ba shiryar da ku yayi ba. Ruɗinku ta nan ya zo, ruɗinku ta nan ya zo. Tijjanawa, ina faɗa ina ƙarawa, ina cewa Tijjanawa don me? Saboda ba su kaɗai, saboda ba a sufiya ba duk subaye suka tafi akan cewa Muhammad Imam Mahadi ɗan Abdullahi ba ne. Za ni zo da karatun da ke nuna sufaye da yawa sun tafi akan cewa Muhammad Mahadi alayhi salam sunan mahaifinsa Alhassan ba Abdullahi ba, daga cikin da Tijani ɗan Maroko. Har shi kansa za mu karanta abin da ya faɗa a kai. Saboda haka ya uwa masu mutunci, duk wanda bai bi iyalan gidan annabta ba bai samu layar ɓata ba, bai samu layar shirya ba. Duk wanda bai bi iyalan gidan annabta ba ya ɓata. Duk wanda ya taka wani jirgi aka ce ma ga jirgi mai hito, billahi azimu in ba na imamai 12 ba ne, jirgin laka ka hau, Titanic ne, sai an kai tsakiyar ruwa zai nemi gabjejiyar kankara ya daka, billahi azim ya dare gida biyu ko za abincin kifi. Saboda haka shi Batijjani a wautan shi da wahaminsa ya kama dahir. Ana Ahlul Bait ce ai ya kame Ahlul Bait. Waye wa Tijjani? Shiririta. Shi Tijjanin kansa ai ya zano ahlul baitin bai sa kai ne ciki ba. Da ya zano su Abul Hasanu wa ya kawo su, da za mu zo da zancen akan wannan wakan ta Ahzab wal Awraq, ya sa kai ne wurin. Kenan shi ma ya san akwai 12 ɗin original ba da shi ba ciki. Shi yanzu a wannan halin ɗan tawaye ne, shugaba ne na ɓata, imamu dalala ne, yana kira zuwa ɓata ne, ya kamfaci dubban al'umma miliyoyi, ya ɓatar da su daga hanyar Allah, ya ɓatar da su daga hujjojin Allah. Irin yadda Samiri ya ɓatar da mutane Annabi Musa, haka wayannan ƙudubban naku na bogi suka ɓatar da ku daga hanyar Allah. Lokaci bai yi ba ya Tijjanawa da sufaye da za ku dawo ma gaskiya, ku gane suwaye Ahlul Baiti na hakika, ku gane waɗanda ake riko a tsira. Rabu da ƙaryar duk wanda ke ce maka wai wani shehi dai na da aljihu 70,000. A ba jama'a, wallahi za ku sha kallo ranar kiyama.
Dan zaka ga shehin ka bai kai bakin komai ba a ranar kiyama. Ƙarya yake yi, kuma ƙarya ya muku, shedan ya ruɗe ku. Billahi al'azimun, babu uban da zai share kiyama bai bi wa'annan 14 ba. Baka bi manzan Allah ba, Fatima Zahra salamu alaiha, da a'imma 12, ka kai labari da wani mutum ɗan tawaye irin Tijjani ɗan Maroko, dallun mudillun, batacce mai batarwa, ku ce wai za ku kai labari, ƙarya kuke. Saboda haka Tijjanawa suka ɓace akan haƙiƙanin shahasa waye sahibul asr wa zaman, waye Imamu Mahadi, kamar da suka ɓata a khatamul wulaya, haka suka ɓata akan shahasa waye Mahadi. Kake jin suna cewa mahadinmu daban, na 'yan Shi'a daban. To mahadinku na za'ida ne, ba na manzan Allah ba ne. Ku naku mahadin kuke kira mahadin za'ida ne, na siyasa, na bogi da aka yi wata kasuwa ta watse gerin wannan riwayan ta bogi ta same ku, kuka saba ma huffaz, kuka saba ma siqat, kuka saba ma kunzumin marwaita, kuka kama yuyuyu da shirme. Dan me ba ku bi imamai tsira ba? Ɗan uwana masu mutunci, walil hadisi baqiya, zancen yana da saura, zani wasala shi in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku zama na 23 in Allah ya yarda, amma tana iya yiwuwa ya zama nan da zuwa banda gobe ya zama 1 ne ga watan Muharram. In hakan ya zo, jalsoshin Ashura ne za su zo, karatun zai zama wasai bayan Ashura. In Allah ya ara min dama, gobe na ƙarasa, amma ba lallai ba ne. Amma ala ayyi halin, in Allah ya sa ina raye, wayannan jalsoshin 40 ko ma da ɗan ƙari akan sufaye za su zo muku, matuƙan ina da rai da lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ila liqa'il jadid ya ahbaba rasulillah.
Da al'arshinsa mai girma, Rabbi ya yi saman da ta yi ƙarko da ƙasa ta wani zaki. Mala'iku sahun farko, sannan ya yi annabawa nai, shi'ar alna wajen dama, wasu zaɓaɓɓun halittu nai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai sun ka ɗauki hagu, maƙiya manzo da ‘ya'ya nai, nan yayyo ta da aljanna makoma ne ga bayu nai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Muka zo a alamin zarri, ya tattara duk halittu nai. Allah nan ya yi kiran farko, ya kiraye dukan halittu nai zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alastu bi rabbikum qalu, ka tabbata shugaban kowa. Su biyar ɗin nan da ke haske taki sun ka riga duk kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Suka amsa bala ga Rabbani, Allah ya aza su kan kowa. Annabawa sun ka zo na biyu, bayan shi'ar su ba kowa zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ga alƙawali akan bayi, amanar Rabu mai girma. Allah ya kira yi sammai ne, sama tacce ta yi mata girma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Aka ce da ƙasa kina ɗauka, tacce afuwar karabbani. Kalli ma dutsen ga Mai ƙarfi a ranar taki yayi rauni zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Jahili mai kutsa ruɗani ɗan adam ya ɗau amanar tan, amma san bai kiyaye ba, ya warware alkawar tuntun zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Amanar Rabbi gun bayi su ne ‘'ya'yan ma'aikina, bisa dukkan annabawa ne da mala'iku masoyana.